الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna 14 ga watan Safar, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya yi daidai da 21 ga watan tara miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2021. Insha Allahu yau za mu ɗaura karatunmu zama na huɗu cikin sharrin ƙungiya da ƙungiyanci, wanda wannan karatu yake zuwa mana a duk sati sau ɗaya, wanda a karatuttukan da muka yi a baya mun yi bayani akan nash'atul firaqil islamiyya, dalilin da yasa aka samu ƙungiyoyi a addinin musulunci da kuma musibin da ƙungiyoyi suka haifar a addinin musulunci. Kuma mun ɗauko wasu daga cikin ƙungiyoyi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da fitowansu, musamman khawarij. Mun faɗi su wane ne khawarij, kuma mun faɗi ainihin khawarij daga yaya ya fara, kuma wani irin ishara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi akan fitowan khawarij. Wanda idan ba mu manta ba, a karatun da ya gabata mun yi bayani akan wato yana daga cikin manya-manyan sifofin khawarijawa. Na farko at-takfir, kafirtarwa, kafirta musulmi, wanda kai tsaye da muka bibiyi tarihi mun ji yadda suka kafirta Sayyiduna Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, suka yi masa tawaye. Bayan sun yi tawaye wa manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sun ci gaba da yaƙan musulmi da kuma kafirta musulmi sakamakon aikata laifi. Su a gurinsu kai tsaye duk wanda ya aikata zunubi, babban zunubi, to ya zamo kafiri, ya fita daga addinin musulunci, ya zamanto halalul mali wa dami, da jininsa da dukiyarsa dukka ya halatta. To yana daga cikin manya-manyan aƙidu na khawarijawa takfirul ummatil islamiyya, kafirta al'umman musulmi. Duk wanda ya saba da tunaninsu, ko ya saba da ra'ayinsu, ko ya saba da fahimtansu, ko ya saba ma wani abu daga cikin abubuwan da addinin musulunci ya zo da shi, wanda dalilinsa ba zai sa mutum ya fita daga musulunci ba, sukan ce masa kafiri ne kai tsaye. Na biyu daga cikin ɗabi'unsu akwai alkhuruju ala a'immatil muslimina, fito na fito a wato da shugabannin musulmi. Duk yanda shugaba yake ba za su yadda su bi shugaba ba. Su a gurinsu shugaba shine wanda suka taru suka ga ya dace da ya zamo shugabansu, suka naɗa shi kuma suke bin sa akan abin da ya dace da soye-soyen zuciyansu. Idan ba mu manta ba kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ingantaccen hadisin da ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di tamassaku alaiha ko addu alaiha bin nawajizi. Kuma manzon Allah a can gaba ya ce alaikum bis sam'i wat ta'a, na hore ku ku ji ku bi, wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, ko da bawa bakin fata ya zamo shugabanku ba habashi. To amma su yana daga cikin manya-manyan aƙidunsu al-khuruju ala a'immatil muslimina, su yi fito na fito da dukkanin jagororin musulmi, wato su nuna cewa su ba su yadda da wala'i ma wani daga cikin jagororin musulmi ba, kamar yadda suka warware bai'an suka Sayyidina Ali ibn Abi Talib akan Sayyidina Ali ibn Abi Talib bai bi son zuciyarsu ba, suka kafirta Sayyidina Talha, suka kafirta Sayyidina Zubair, suka kafirta manya-manyan hadda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar Sayyidatuna Aisha ba su batta ba. To daga cikin ɗabi'unsu mun karanta tasrifin nusus, juyar da nassi. Ga yanda Allah Ubangiji ya saukar da nassi yake nufi da nassi wanda aka saukar da shi akan kafirai, sai su juyar da nassin, su juyar da shi suna nuni da wannan nassin akan musulmi. Suna amfani da wannan nassin domin halatta jinin musulmi, da halatta dukiyar musulmi, da halatta matan musulmi, da kuma halatta zubar da jini cikin al'umman musulmi. Har yanzu yana daga cikin sifofinsu kasratul qurra aljahla, yawan makaranta jahilai. Za ka ga masu karatun ƙur'ani da sun iya karatun ƙur'ani, sun iya tajwidi, sun iya uslubi mai kyau cikin karatu, amma kuma jahilai ne, ba su san nassosin alƙur'ani ba. Suna juyar da nassin bayan da nassin ƙur'ani ɗin yake nufi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah Ubangiji lokacin da ya turo shi, ya turo shi domin ya zo ya dawo da duniya cikin hayyacinta, ya kawo zaman lafiya ga ɗan adamtakan mutum, a samu haɗin kai. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya tara mutane ne ƙarƙashin tutan Annabi sallallahu alaihi wasallama domin su samu aminci da amana, wato cikin addinin su, su san wanda za su bautawa, sannan kuma su san menene dalilin bautansu, sannan kuma su san a ina za su koma, ina ne makomansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo da addinin musulunci, Allah Ubangiji bai fara ce masa yayi yaƙi ba, sabila da addinin musulunci ba addini ba ne na yaƙi. A'a, hasali ma addinin musulunci ya zo ne ya ruguza yaƙe-yaƙe da zubar da jini da ake yi na al'umma ba tare da wani dalili ba. Abinda addinin musulunci ya zo ya yi kenan. Shi yasa Allah Ubangiji yake faɗa mana cikin Alƙur'ani dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama an turo shi domin ya kawo zaman lafiya, ya kawo haɗin kai, kuma ba a ce dole sai an bi addininsa ba, ba a tilasta wa mutum ba. La ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay, faman yakfur bit-taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wusqa la infisama laha. Ba a tilasta ma kowa dole dole ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi hijira zuwa Madina, ya je ya tarar da addinai daban-daban a Madina, akwai Yahudanci, akwai Nasaranci. Amma manzon Allah ba ya je ya fuskance su da dole sai ya yaƙo su ya dawo da su sun zama mabiyansa ba. Abinda annabi ya fara yi, yana isar musu da da'awa bil hikmati wal mau'izatil hasana, yana musu wa'azi, sannan kuma ya kira su akan su zo su haɗa kai dan kar su bayar da dama wa maƙiyi ya cutar da kowane ɗaya cikin ɓangarorin nan dukansu gaba ɗaya. In ma ɓangaren manzon Allah da shi da sahabbansa, in ma ɓangaren su Nasara Najran, in ma ɓangaren su Yahudawa, wanda dukkan annabi ya yi alkawari da su akan ba zai yaƙe su ba, ba za su yaƙe shi ba. Amma daga baya suka karya alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ha'inci manzon Allah. Dan haka shi zubar da jini ba tushe ba ne daga cikin tushen abin da da shi aka tsayar da addini. A'a, an tsayar da wannan addinin ne akan zaman lafiya da haɗa mutane akan aminci da kuma tafiya zuwa gurin Allah da sanin mahalicci Allah subhanahu wataala. Manzon Allah bai yi yaƙi ba sai da aka zalunce shi, aka kai ruwa rana, aka kakkashe sahabbansa, aka wulaƙanta mafi yawa daga cikin mabiyansa, wanda a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai babban sahabinsa, wato wadda irin wulakancin da suka gani, kamar Bilalu ibn Abi Rabah, dutse ake ɗaurawa a kansa a tsakiyar rana ana masa azaba mai tsanani. Kamar sai da tuna Sumayya, ita ma wuƙa ake sakawa a farjinta, ana yanka farjinta, ana yanka naman jikinta. Kamar Yasir, wadda shi ma ya gamu da azaba da narko iri-iri. Dalilin wannan, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga cutarwa da ya kai iyaka, Allah ya ce uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An yi izini sahabbai su rama, an yi izini wa manzon Allah yanzu kan ya rama. To ma'ana ya ƙuƙuwan da manzon Allah ya yi yaƙi ne domin ya rama mungun wato nufin da ake nufinsa da shi da kuma kakkashe masa sahabbansa da ake yi, domin Allah Ubangiji bai yadda wa mutum ya zauna a yi ta cutar da shi ba tare da ya ɗauki matakin ba da kariya ma kansa ba. Shine Shehu Ibrahim yake ce li annan nabiyyal Hashimi dahar magaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Annabi bai taɓa yin yaƙi domin ya yi zubar da jini ba, a'a, manzo Allah ya toshe kafa ne na barna kuma ya kawar da halaka wanda ake halakar da mutane akai. To su waɗannan khawarij sun ɗauki uslubi na zubar da jinin musulmi da halatta jinin musulmi ta kowane ɓangare, wanda suna canja nasi na Alƙur'ani kuma suna karanta Ƙur'ani ba tare da sun san menene Alƙur'ani yake nufi ba. Sannan daga cikin sifofinsa akwai zuhuru sima isalihin, bayyanan alamomin salihai da aka gansu da sifofi na takawa, da sifofi na tsoron Allah, da sifofi na iffa, da sifofi irin na yawan ibada, amma dukka waɗannan ibadan bai isa zuwa ga gurbin da ya kamata ya isa ba. Yana daga cikin sifofinsu idlaqu ayatul kuffari alal muslimina, yin amfani da ayoyin da aka saukar makafirai akan musulmi. Musulmi da yake ce la ilaha illallah, Yake ce Muhammadun Rasulullah, sai a ɗauko aya sukutum da Allah ya saukar yana nuni akan mushrikai, yana nuni akan ‘yan wuta, sai a ce wannan musulmi ya kafirta da haka. Kuma Allah Ubangiji ya riga da ya saka ainihin igiya wacce ta zama mai sadarwa tsakanin mutum da musulunci, shine la ilaha illallah. Da zarar mutum ya ce la ilaha illallahu, to baka da wani iko a kansa, ko ka zubar da jininsa, ko ka wulakanta shi, ko ka ci dukiyarsa, dukka baka da iko akan wannan. Umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, zuwa ƙarshen wannan hadisi din. Kuma na daga cikin sifofinsa alqatl wal irhab, kashe mutane da kuma tada zaune tsaye, ma'ana su kawo yaƙe-yaƙe ba tare da dalilin yaƙin ya sa a yi yaƙin ba. Kamar yadda suka ja daga da Sayyidina Ali, suka yaƙi Sayyidina Ali a Nahrawan, sai da Sayyidina Ali ya yi galba a kansu, aka kashe wajen mutane 4,000 daga cikinsu. Kamar yadda suka yi daga da manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a daga wadda mai ƙaimi ne ƙwarai da gaske, tare da halatta jinin sahabbai da halatta waɗannan sahabbai cewa sun yi ridda, sun fita daga addinin musulunci. To a nan babban abin da nake so na dawo da hankalin 'yan uwa zuwa ga shi shine dangane da munanan aƙidu na khawarijawa. Mu ɗauki at-takfir, kafirtarwa, wanda at-takfir shine mafi hatsarin abin da al'umman musulmi suke fuskanta na ƙalubale dangane da junansu da junansu. Ma'ana mutum ya fito ya ce wane kafiri ne, wane ɗan bid'a ne. Waɗannan wasu rumuz ne wadda dukkan su manzon Allah ya yi ishara da cewa idan waɗannan alamomi suka bayyana, to alama ne na wato musulmi sun samu farraka da rarraba, wanda wannan farraka da rarraban mai muni ne. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al'ahdu allazi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Abin da yake tsakaninmu da kowa da kowa shine sallah. Abin da ke tsakaninmu da kafirai shine sallah. Duk wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Don haka wanda yake kallon alƙibla babu ta yadda za ka yi ka ɗauko kalman kafirci ka liƙa masa, ka masa ilzamin kalman kafirci, ba zai yiwu ba. Allah bai yarda da haka ba. Na biyu, la ilaha illallah. Sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Usama ibn Zaidin, kamar yadda ya tabbata cikin ingantaccen hadisi, Muslim ya rawaita, Bukhari ya rawaita, an tafi yaƙi, an ce shi kaɗai ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa shi matsayin kwamandan yaƙi, yana shekara 15. Kwamandan yaƙi wanda a yaƙin akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, akwai Sayyidina Usman, wanda manzon Allah ya yi wafati da shirin naɗa Sayyidina Usama ibn Zaid zuwa ga yaƙi. Amma kuma me ya faru? Sayyidina Usama ibn Zaidin ya je yaƙi, an yi yaƙi, an dawo. To da aka dawo, masu ba da labari sai suka kawo manzon Allah labarin cewa ya Rasulallah, a fagen yaƙi ana yaƙi, a Sayyidina Usama ibn Zaidin ya kashe wani mutum. Wannan mutumin shi ya kashe sahabban ka wane da wane da wane da wane da wane da wane. Amma da Sayyidina Usama ya gan shi ya ɗaga takobi zai sare kansa, sai ya ce la ilaha illallah. Amma Sayyidina Usama bai bar shi ba, sai ya kashe shi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ga fiskansa yayi ja, sabila da yana daga ɗabi'an manzo Allah idan yayi fishi ana ganin wato idonsa ya canja launi, sannan kuma da a ga idon manzo Allah, fiskan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ja. To sai aka ga manzo Allah kamanninsa ya canja. Manzo Allah ya ce aje a nemi Usama. Manzo Allah da aka zo da Usama ya tambayi Usama ya ce aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Sai ce ya Rasulullahi, innama qalaha khawfan min as-sayfi ko khawfan min as-silahi. Ya faɗa ne yana tsoron kan na kashe shi ya Rasulullah. Maza Allah ya ce afala shaqaqta an qalbihi wa ra'aita aqalaha am la? Ka tsaga zuciyarsa ne kaga ya faɗi la ilaha illallah dan tsoron takobi ne ko yaya? Sai da annabi ya kusata ya tsayar da haddi akan Usama ibn Zaidin sakamakon kashe wannan mutum da ya ce la ilaha illallah sau ɗaya. Bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, bai taɓa sadaka ba, bai taɓa ma ganin manzon Allah ido da ido ya yi imani da manzon Allah ba. Shi dai kawai ya ce la ilaha illallah. To a nan malamai sai suka ce idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, duk girman zunubin da ya yi baka da ikon ka kafirta shi. Saɓanin Mu'tazila da su Khawarij. Khawarij idan mutum ya aikata babban laifi kawai ya zama arni, ya zama kafiri, ya zama jininsa ya halatta.
Dalilin haka khawarij na wannan zamanin wahabiyya suke kafirta musulmi in yayi tawassuli da annabi, suke kafirta musulmi in yayi tabarruki da annabi. Dalilin haka suka kirkiro babban bid'a na kasa tauhidi zuwa ga al'uluhiyya war rububiyya wal asma' was sifat. Suka ɗauki wannan kasa tauhidin zari'a zuwa ga kafirta jinin musulmi da halatta jinin musulmi a lokacin da suka ga dama da sa'ilin da suka ga dama. To a nan abinda za mu mai da hankali akai ya ku ƴan uwana, a mu duba muni da kuma wato ta'addancin da yake cikin takfir, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malamai Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini ya yi wani littafi na musamman mai suna At-Takfir Akhtaru Bid'atin Tuhaddidul Islam. Takfir shine kafirta musulmi, shine mafi munin bid'a wanda yake ba da tahdid, yake ba da barazana ma al'umman musulmi. To wannan shine babban title na wato al-khawarij, ko kuwa babban sha'ira ta al-khawarij shine takfiru ahlil qibla, kafirta musulmai masu cewa la ilaha illallah, kafirta musulmai masu yin sallah, kafirta musulmai waɗanda da su ake yin dukkanin ibadoji. Yanzu misali, ka zo ka samu wani mutum ka ce masa ɗan Tijjaniya kafiri ne, ɗan Ƙadiriya kafiri ne, sai kuma a zo a samu ɗan tijjaniyan nan a kowane rana yana ce la ilaha illallah sama da su 100. Wannan kalma da ita ce kalmar da ake shiga musulunci da ita, ka ce ma wane kafiri tare da yana faɗan wannan kalma. Kaga sai mu koma hadisin al-Imam al-Bukhari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qala li akihi ya kafirun faqad ba'a biha ahduhuma. Duk wanda ya ce ma dan uwansa wane kai kafiri ne, to tsakanin su su biyun nan ɗaya ya zama kafiri. Idan muka je za mu bibiya mu ga irin yanda takfir kafir ta musulmi ya yi ƙamari cikin aƙidan wahabiyya har ta yi ta hayayyafa ta fitar da ƙungiyoyi ƙarƙashinta, wanda a wannan zamanin kai tsaye wato ƙungiyan da damu masalata da alkhawarij ita ce ƙungiya ta alwahabiyya. Sabila da dukkanin waɗannan sifofin da muka faɗa a baya, sifofin da aka siffanta ko ko aka lissafta su sifofi ne na khawarij, za mu ga yayi ɗiba'i daidai da daidai akan wahabiyawa. Kafirta musulmi, lokacin da wahabiyya suka bayyana, ƙungiyan Muhammadu ibnu Abdul Wahhabi an-Najdi lokacin da ya bayyana, abin da ya fara yi shine rushe kabarin jikan wato ɗan Sayyidina Umar, Zaidu bin al-Khattab, ko in ce ɗan uwan Sayyidina Umar, wanda a nan Najd yayi wafati a wajen jihadi kenan, aka yi masa kabari a gurin, sai gurin ya zamo mai albarka, ana zuwa wannan gurin ana ziyaran kabarinsa da sauransu. To abinda Muhammad ibn Abdul Wahhab ya fara ne da ruguje wannan kabari. Bayan ruguje wannan kabari da kuma yayyanka dukkanin wanda suke yarda da cewa za a iya ziyartar kabari a nemi albarka a gurin. Don haka idan muka duba littattafan da aka wallafa tun daga kan Kitabut Tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab, za mu ga wato usul na takfir, wato asaloli na kakkafirta musulmi. Abinda za mu duba da farko, misali mu ɗauki Kitabut Tauhid ɗin ko mu ɗauki Usulus Salasa ɗin, za mu ga an bi wasu hanyoyi domin a kafirta musulmi, hanyoyi na dabara da falsafa. Wannan hanyoyin shine amfani da wato bid'an da Ibn Taymiyyah ya kirkire ta ta kasa tauhidi zuwa ga al-uluhiyya da ar-rububiyya da al-asma' was sifat. Dan bid'a mafi muni shine a kirkiri bid'a cikin asalun min usuluddin. Babban asal daga cikin usuluddin kuma shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah, shine tauhidi. A zamanin sahabbai ba a kasa tauhidi ba, a zamanin tabi'ai ba a kasa tauhidi ba, a zamanin tabi'u tabi'ina ba a kasa tauhidi ba, a zamanin dukkanin as-salaf wanda su ne magabata na farko, salaful umma, ba a kasa tauhidi ba. Wanda ya fara kasa tauhidi zuwa ga wannan rabaraban Ibn Taymiyyah ne. Shi ma kuma ya yi amfani ne da wannan rabaraban domin ta zama masa zari'atan ila at-takfir, wato hanya irin na wanda zai yi amfani da ita ya kafarta musulmi kai tsaye kawai. A cewa musulmi mai ce la ilaha illallah kafiri. Sai aka ce akwai tauhidul uluhiyya. Wannan tauhidul uluhiyya din kowa da kowa ma ya yarda da wannan uluhiyya din, har kafirai sun yarda da uluhiyya. Akwai rububiyya.
Wannan rububiyya ɗin ba kowa da kowa ba ne ya daidaita. Akwai al-asma'u was sifat wanda suka kasafta shi gwargwadon wato yadda suka fitar da shi. Suka ce ai Allah ya ce wal in sa'altahu man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Idan ka tambayi kafirai ka ce waye ya halicci sammai da kasai, za su ce maka waye? Za su ce maka Allah. Ma'ana sun yadda da Allah. Ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Masu bautan dodanni ma suna ce muna bauta musu ne dan su kusantar da mu da Allah. Ashe sun yarda da cewa da akwai Allah kenan. Sai zamanto sun yi amfani da wannan wajen rarraba tauhidin uluhiyya da rububiyya, wanda wannan duka bid'a ne. Manzon Allah bai yi ba, kuma ba a taɓa jin manzon Allah ya faɗa ba. Sahabban manzon Allah ba su yi ba, tabi'ai dukka ba su yi ba. Wanda idan muka ɗauki al-aqidatul munjiya na Maulana Sharif Ibrahim Saleh, da mu ga yanda ya kawo bid'a na rarraba tauhidi zuwa ga kashi-kashi ɗin nan, da kuma yanda aka mayar da rarraba tauhidi zuwa ga kashi-kashi ɗin nan zari'atan ila takfiril ummatil islamiyya, zari'atin ila tahlili dima'il muslimin, zari'atin ila at-takfir. To waɗannan abubuwa ya ku ƴan uwana, a kamar yadda na faɗa, idan muka ɗauki kitabu tauhid na shi Muhammadu dan Abdul Wahabi, za mu ga uslubin da aka bi wajen kakkasa tauhidi ɗin nan kashi-kashi, wanda ta wannan kakkasa tauhidi ɗin aka ce idan mutum ya yi tawassuli da annabi, in mutum ya yi tawassuli da annabi, ya roƙi Allah saboda annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan mutum a wani ɓangare ya zama kafiri, ko yana sallah ko yana azumi ko ya ce la ilaha illallah. Wanda ya yi tabarruki da annabi ya ce ya Allah ka bani albarkan annabi, ko ina neman albarkan annabi, ko kana neman albarka na asarun rasul sallallahu alaihi wasallam, neman albarka da kai da asarun rasul ɗin nan ya mai da kai kafiri. Ko da ka ce la ilaha illallah, ko da ka yi sallah, ko da ka yi azumi, sabila da mene? Ka saba da wani ɓangare daga cikin ɓangarorin tauhidi. To a nan kuma malamai suka yi ca, suka ce babu wata ƙazamar bid'a amma da aka ƙirƙire ta a musulunci kamar wannan rarraba tauhidi ɗin. Ya zamanto wannan rarraba tauhidi ɗin dukkanin yadda za a bi domin a ba mu wannan tauhidin kariya ba ta da shi, sabila da Alƙur'ani yana mu'arada, ayoyin Ƙur'ani sun warware wannan tunani nasu na cewa wato tauhidin nan shi wato su kafirai sun yadda da ilahu, sun yadda da akwai Allah, amma kuma rabbu kuma da sauransu, sun yadda da uluhiyya ba su yadda da rububiyya ba da sauransu. Wanda aka ce to ai ga Fir'auna nan yana cewa ana rabbukumul a'la, a wani waje yana cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, yayi amfani da ilahu, yayi amfani da rabbu. Su a gurin su idan sun ce ilahu, in sun ce rabbu, duka ɗaya suke nufi, amma sai suka kakkasa shi sabila da ya zamanto musu zari'atan ila takfir, zari'atan ila at-tabdi, zari'atan ila muharabatil ummati islamiyya. Saboda haka ainihin aqidan da yafi kowanne raba kan musulmi shine a cewa musulmi kafiri, a cewa musulmi kafiri, wanda za mu zo mu ji yanda wahabiyya ko kwa yanda waɗanda khawarijul asr, khawarijawa na zamani, yanda ba iyakan wato sufaye suka kafirta ba, hatta maza ba sun kafirta ta. Mazaban Imamu Malik sun kafirta Imamu Malik. Zan ɗauko mana na karanta mana waɗannan gurare ɗin. Sun kafirta Imamu Shafi'i, sun kafirta Imamu Ahmad ibn Hanbal, daban da ma Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa kafiri ne, zindiki ne, mulhidi ne a gurinsu. Sun kafirta ashabul mazahibin nan gabaki ɗayansu, suna kiran mazahibu da cewa mazahib ce ta kalidiyya. Kamar yadda dai yanzu misali idan an ga kana wata ɗariƙa cikin ɗariƙun sufa sai a ce maka ɗan gargajiya, ɗan inna wajadna aba'ana. To haka ake siffanta mazahibu ɗin nan da cewa su wasu mazahibu ne taqlidiyya na gargajiya wanda ma anzalallahu biha min sultan. Dole kawai mutum idan zai kafa hujja sai dai yayi istidlali da kai tsaye ayan Alqur'ani ko kai tsaye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba tare da ya dawo zuwa ga waɗannan a'immatul mazahibi din ba. Kuma ba a iya a'immatul mazahibi suka tsaya ba. Za mu samu daga cikin manya-manyan rijalul hadis sun kafirta al-Imamu Tirmizi da kafirci mafi muni, sun nuna cewa al-Imamu Tirmizi kafiri ne, mulhidi ne, zindiki ne.
Wanda insha Allah dukka zan zo na karanta mana, sabila da shi wannan takfir ɗin shine mafi hatsarin bid'an da aka farar da shi cikin addinin musulunci, kuma ake amfani da wannan bid'a domin ci gaba da haɗa kan al'umman musulmi, wanda kuma har zuwa wannan lokacin wannan bid'a ita ce take taka rawa. Saboda haka shimfiɗan da zan yi mana a karatun yau shine menene ake nufi da at-takfir? At-takfir kashi-kashi ne. Akwai almanhaju takfir as-sarih, wato yanda zaka kafirta musulmi bi saraha, wanda shine allazi ya'tamidu ala tas'ala tasrihi mubasharatan, wanda zai yi amfani da sarraha kalman kafirci mubasharatan. Wane dan wuta ne? Duk wani mutumin da zaka ji ya zo yana ce maka wane kafiri ne, tare da kuna sallah da shi, kaga yana sallah. Wane kafiri ne tare da kasan ya taba ce la ilaha illallah, ko musulmi ne da kasan musulmi ne, wannan ba malami ba ne da zaka haɗa kai da shi. Alhamdulillah, Allah ya ba mu wani babban nasara, wanda lokacin da ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta bayyana, ta bayyana da guguwan takfir mai ƙarfin gaske, mai ƙarfin gaske. Sabila da takfir ɗinta ya ma kauce daga kaffara waɗanda ba su yi ittifaƙi da su ba, kamar misali sufaye, ya yi ta'addi zuwa ga hatta a cikinsu su ya su izala, idan wane ya saba da ra'ayin wane za a ce wane kafiri ne. Mu ɗauki darasi cikin izala ƙwaya biyu wanda ta rabe, izalan Kaduna da izalan Jos. Izalan Kaduna, wato izalan Jos ba ta aurar ma ɗan izalan Kaduna, ba ta bashi mata, ba ta yarda da musuluncinsa ba, kafiri ne. In kai sallah a bayansa, sallanka ba ka da sallah. Wanda dukka yana nan cikin aƙidunsu dama, kuma ainihin aƙidan ta izala da kuma yadda ta zo mana an karɓo ta ne daga cikin wanda suka yi dakon alfikrul wahabi, wato fikira na wahabiyya daga Saudiya, tare da ƙarfafawa da sifonsarin na wannan tafiyan da masallatai da makarantu da sauransu. Wanda alhamdulillahi dalilin da'awa da ake yi da kuma wayar ma mutane da kai da ake yi ya sa a yanzu da yawan ɗan izala ba zai zo kai tsaye ya ce ma wane kafiri ba, sai dai ya ce wane ɗan bidi'a ne, sai dai ya ce wane ɗan bidi'a ne, amma da wuya ya ce wane kafiri ne ko ya ce wane mushriki ne. Mai yasa? Sabila da irin yanda yanzu aka haska wa mutane ainihin wannan takfir ɗin, wane kafiri ne, wane ɗan bid'a ne, shine dalilin da ya jawo al-irhab addini, wato irhab, kashe mutane da sunan addini, irin wanda yanzu ƙungiyoyin ta'addanci suke yi da sunan cewa su musulmai ne. Daga lokacin da ka zo ka ce wane kafiri ne, to wanan nan fa da ka ce masa kafiri, kana jiran ka samu dama ne wadda za ka ɗauki hukuncin da Allah Ubangiji ya ce ka ɗauka a kansa. Shikenan sai ka ɗibo ayoyin Ƙur'ani sai ka fassara su ba a mahallinsu ba, shikenan sai ka juya ga dangadan kan al'umman musulmi domin ka nuna cewa waɗannan al'umman musulmi ɗin kafirai ne. To ina ganin almanhaju at-takfir as-sarih shine manhaju takfiri as-sarih, shine manhaji wadda khawarijawa suka yi amfani da shi, amma kuma akwai almanhaju takfiri al-khafi, hanyar kafirta musulmi a ɓoye ba tare da ka sarraha cewa shi kafiri ba ne, sai ka ɗauko wasu a'mal, wasu ayyuka, kamar misalin tawassuli, sai ka ce duk wanda ya tawassuli kafiri ne. Kamar misalin tabarruki, sai ka ce duk wanda ya tabarruki kafiri ne. Kamar misali ɗaura laya, ka ce duk wanda ya ɗaura laya kafiri ne. Kamar misali shan rubutu, ka ce duk wanda ya sha rubutu kafiri ne. Kamar misali ziyaran kabarin annabi, ka ce duk wanda ya ziyarci kabarin annabi kafiri ne. Wanda duk za mu nakalto muku waɗannan maganganun cikin fatawoyi na khawarijawa da fatawoyi na Ibn Taymiyyah da fatawoyi na Muhammad ibn Abdul Wahhab, yanda suke tabbatar da kafircin kwaman ziyaran annabi. Idan kai za a yi idlaƙin kalman kafirci a kanka, a ce maka kafiri ne kai. A cikin su kaman Al-Albani cewa yake yi, me ake jira har yanzu ba a rushe kabarin annabi ba? Sabila da kabarin annabi ita ce gunki kadai wanda ta rage ake bauta mata a cikin Makka da Madina. Wanda sabila da su a gurin su zuwa ziyaran kabarin annabi nan da ziyartarsa A wajen su bauta ne kawai, ana nufin ana bautawa Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To amma duka waɗannan abubuwa a karatun da zamu zauna na gaba zan nakalto muku su daga cikin littattafan su, yadda suke kaffara al'umman musulmi da kuma yadda suka mayar da hanyar nan na kafirta musulmi hanyar da zai sa a kashe musulmi, kamar yadda Muhammad ibn Abdul Wahhab yayi a ciki, wanda yake rubuce a cikin littattafan tarihi tun daga kan lokacin da aka fara alharakatul wahabiyya da lokacin da aka fara wannan yaƙe-yaƙen da kashe-kashen har zuwa lokacin da aka kafa Saudiya, assasawa ta farko na Muhammad ibn Sa'ud da kuma assasawa na biyu, wanda insha Allah duka karatuttukan mu zai biyo kan waɗannan. Amma abin da zan rufe mana daga ƙarshe shine zan danna mana maganan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci wanda yake hazzararwa daga aƙidan at-takfir, sai na yi mana sharhi, na yi mana ɗan wani ta'aliki akan wato tahzir da yayi akan wannan aƙida na at-takfir. Shikenan sai mu rufe karatunmu na yau, sai kuma karatu na gaba insha Allah. Wanda yayi wannan magana shine ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda su waɗannan wahabiyawa su ne suka yi sanadiyyan mutuwansa. Su ne suka yi sanadiyyan mutuwansa, babban malami a Sheikh Al-Imam Ramadan Al-Buti. Ilaikum, ku saurari abin da yake faɗa insha Allah.
لاتجهتم إلى العدو. وإني لأذكر ولعلكم جميعا تذكرون يوم كانت تنثر بذور هذه الفتنة التي نشهد ثمارها اليوم، يوم كانت تنثر بذورها متمثلة في كتب توزع مجانا في مشارق الأرض ومغاربها، تنطوي على تكفير المسلمين، على تبديع المسلمين، على تحليل دماء المسلمين. وكنا نقول: أيها الناس، إنها بذور لفتن، وإن هذه البذور إذا استنبتت لن تنبت إلا الحناظل، وإنها ستتفجر بالفتن التي حذر منها رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ولكن لم يكن الذين ينثرون وينشرون هذه البذور لم يكونوا يسمعون ولم يكونوا يصيغون سمعا لهذا التحذير قط. كانت هنالك قوى ولا شك تدعم هذا العمل، تدعم هذا النثر والنشر من أجل أن تتفتح بوابة الفتنة فيتسرب العدو من خلال هذه البوابة أيها الإخوة. وها أنتم ترون حصاد تلك البذور اليوم. القتل يستحر بمن؟ لا بالعدو المحتل، وإنما يستحل كل يوم بعشرات من إخوانكم المسلمين المؤمنين. تلك هي البوابة التي يتسرب منها إلينا العدو. ولقد حذرتكم بذور الأمس، تلك الكتب التي كانت توزع في مشارق الأرض ومغاربها لا تحوي تعريفات للإسلام، لا تحوي جمعا لكلمة المسلمين، وإنما تحوي تكفيرا للمسلمين لأتفه الأسباب، لأبسط الأسباب. ونحن نعلم ولدينا الوثائق التي تدل على أن عدوا كان وراء نشر هذه الكتب، وقصد أن نجني اليوم هذه الحناصل. تدلهم الفتن وتثور هذه الفتن ويدخل العدو في غمارها ويفعل فعله. وعندما تنتشر هذه الفتنة فحدث ولا حرج عن الأعداء الذين يطلقون اللحى والذين يظهرون أنفسهم بمظهر الإسلام في ثيابهم وفي كلماتهم ليثيروا مزيدا من هذه الفتنة وليزيدوا من نيرانها كلما كادت أن تخمد. ونحن نعلم كثيرا من هؤلاء الذين تركوا أعمالهم وهم يهود، تركوا أعمالهم وتركوا وظائفهم ليطلقوا اللحى وليجندوا أنفسهم بين هؤلاء الذين يفعلون ما حذر منه رسول الله ولا يبالون إطلاقا. أأنتم شجعان؟ أأنتم أبطال؟ لو كنتم كما تزعمون لاتجهتم إلى العدو الذي يصفق لأعمالكم والذي تفيض نفسه فرحا لفتنتكم الدهماء هذه.
To tun daga farkon abin da malam ya faɗa cikin wannan doguwar magana tasa a ciki akan abubuwa guda biyu zan yi ta'aliki akan wannan magana. Wato Dr. Ramadanul Buɗi ya wajahar da wato mummunan aƙida na takfir, mummunan aƙida na kafirta musulmi, yanda ya haifar da kashe al'umman musulmi ta hanyar musulmi suna kashe ‘'yan uwan musulmi da kansu. Tunda duk abin da za a ce maka an yi na yaƙi da saka bom da kashewa da yankawa duka za ka samu ba arna ake zuwa a yi ma wannan abin ba, ana yi ne ma al'umman musulmi, sannan kuma a ce sunan jihadi ne a cikin ƙasashen musulmi da sunan jihadi. Sannan wannan tunani na takfir, kafirta musulmi, shine ake yaɗa shi cikin ƙananan littattafan da ake rarrabawa. Ƙananan littattafai da ake rarrabawa, wanda idan ka je Saudiya zaka ga ana ce maka majan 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 majan, ana miƙa maka shi kyauta kyauta, ana rarrabar da waɗannan littattafan ba tare da ka biya ko sisin kwabo ba. Idan da kana da abin da zai ɗibo maka za a baka, za ka zo da littattafan kyauta sun fi dubu, sun fi dubu daga nan. A cikin waɗannan littattafan ne za a nuna maka duk wanda yake aikata kaza kafiri ne. Misali a ce maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar misali mas'alan bid'a, akan bid'a, akan ƙaramin laifi, akan ƙaramin laifi sai su kafirta musulmi. Ba wai ina nufin maulidin bid'a ba ne, ko ina nufin cewa wato duk abubuwan da suke musantawa bid'a ne, a'a, su ne suke aikata bid'a, sannan kuma sai su wajjahar da wannan bid'an zuwa ga al'umman musulmi, su kafirta musulmi da waɗannan bid'o'i din. Sannan sifofinsu na kamantuwa da mutanen kirki wajen suturansu da maganganunsu da ayyukansu ba shi ne zai hana su zamanto waɗancan khawarij ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni a kansu ba. Ya zama dole mu saka tunani sosai a cikin hankalinmu, mu ɗauko wannan zamanin manzan Allah, abubuwan da ya faru da yadda manzan Allah ya suranta waɗannan khawarij, sai mu haɗa shi mu yi ilsaƙinsa, mu yi ilhaƙinsa bil hadir. Ya zama dole kafin mu fitar da natija a wannan an nulhiqa al hadir bil madi. Dole wato abin da yake faruwa a wannan zamanin mu yi ilhaƙinsa da zamanin da ya shige, sai mu samu natija cikakke akan al'umman da suka shiga cikin suran musulmi, suna kawo rudani cikin al'umman musulmi, suna kawo yaƙe-yaƙe cikin al'umman musulmi ta hanya ɓoyayye, ba ta hanyar da kowa da kowa zai gane ba. Sai mutum ya sadaukar da ransa, ya sadaukar da dukiyansa, yana ganin wallahi dan Allah yake wannan abun domin kare sunnan manzon Allah ne, ba dan Allah ba ne, ba dan kare sunnan manzon Allah ba ne. Saboda haka dole akwai mafahim ɗin da zamu dawo sai mun daɗa tabbatar da waɗannan mafahim ɗin fi uqulin nas liyatamakkanu min ma'rifati kulli firqa, a san su wane ne ahlus sunnati wal jama'a, kuma menene sifofin ahlus sunnati wal jama'a. Za mu ɗauko waɗannan ta'arifatu ɗin hasb na littattafan da ahlus sunna suka gabatar, malaman musulunci suka gabatar. Sannan mu dawo bitali mu ɗauki menene mafhumi na bid'a, kuma wani ibara ce idan an ce bid'a ake nufi, kuma wani aiki ne zai zamo bid'a. Shi ma mu yi istilahin sa ga mutane hasba al-mustalahi dini, gwargwadon yadda addinin musulunci ya tabbatar. Sai kuma mu dawo zuwa ga abubuwan da aka ɗauko su aka rataya su ga al'umman musulmi, ake kafirta su da shi, ake bid'antar da su da shi, ake kai su wuta da shi. Sai mu nuna wa mutane natijan cewa ƙungiya da ƙungiyanci ta ƙare a cikin tafiyan waɗanda suke kafirta musulmi. Ƙungiya da ƙungiyanci ta ƙare a cikin tafiyan waɗanda suka rarraba kan musulmi. Ƙungiya da ƙungiyanci ta ƙare a cikin tafiyan waɗanda Tun daga ranar da suka bayyana suka hana wa musulunci zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma har izuwa yau musulmi bai da lafiya da kwanciyar hankali a garuruwansu, a gidajensu, a masallatansu. An kasa samun nutsuwa da haɗin kai sabila da mene? Sabila da wani wanda ya zo yana kafirta musulmi da irin abin da ya ga dama shi a gurinsa, in abu bai dace ba kawai sai ya halatta jinin musulmi ta dalilin wannan abu. A wannan waje nake cewa abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. A wannan ba zai hana mu kawo wato abin da ya sa na tsaya akan wannan nukta din, wannan nukta din na at-takfir, sabila da shine ainihin wato buzur na ta'addanci, shine ainihin buzur na ƙungiya da ƙungiyanci at-takfir. Amma idan na gama da bayanin at-takfir, zan koma mu ji menene Shi'a, kuma yaya Shi'a ta fara, kuma wasu irin ƙungiyoyi ne ɓatattu wanda suke cikin tafiyan Shi'a, ko kuma Shi'a ɗin kanta menene ingancin wanda suke nasabta kansu da Shi'a, suna nasabta kansu da soyayyan Ahlul Baiti, suna suka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan mu zo kan Mu'tazila, sannan mu zo kan Qadariyya insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.